Bless the whole country. My dear Nigerians, first and foremost, I give thanks to Almighty God, who has spared our lives.
Jama'ar Najeriya, da farko ina miƙa godiyata ga Allah wanda ya ba mu tsawon rai har a karo na biyu muka halarci wannan gagarumar nasara ga mulkin dimokuraɗiyyar Najeriya da kuma jam'iyyarmu ta APC. Ina miƙa godiya ga miliyoyin 'yan Najeriya da suka kaɗa ƙuri'a don sake zaɓe na a matsayin shugaban ƙasa na tsawon shekaru 4 masu zuwa. Ina mai ƙanƙan da kai tare da matuƙar godiya da jinjina game da matuƙar girmama ni da kuka yi, ta yadda kuka yanke hukuncin ɗora min ragamar ci gaba da ba da gudunmawata a gare ku, da kuma yadda kuka yi zaɓe cikin lumana da kwanciyar hankali. Ina miƙa godiya ta musamman ga Asiwaju Bola Tinubu saboda jagorancinsa da kuma kasancewarsa ɗaya daga cikin jagororin wannan yaƙi na neman zaɓe. Zan so na gode wa shugaban wannan jam'iyya, wato Adams Oshiomhole, da kuma Darakta Janar na wannan kamfe Rotimi Amaechi, da kuma dukkanin wakilai na wannan tafiya ta yaƙin neman zaɓe da ma sauran ƙungiyoyin da suka taimaka. Na kuma gode wa dukkanin waɗanda suka taimaka wurin samar da kayan aikin da aka yi amfani da su wurin wannan yaƙi na neman zaɓe a wannan babbar ƙasa tamu ta Najeriya. Ina miƙa godiyata ga miliyoyin 'yan sa kai da masu lura da al'amura da waɗanda suka taya mu neman goyon bayan jama'a da wakilai da waɗanda suke rufa mana baya a lokacin zirga-zirgar mu, waɗanda suka sadaukar da lokutansu da dukiyoyinsu domin ganin an samu nasara a wannan zaɓe. Ina miƙa godiya ta gare su marar iyaka. Duk da cewa an yi zaɓen na ranar Asabar cikin kwanciyar hankali, masu ƙoƙarin tayar da husuma sun yi ƙoƙarin tayar da fitina a wasu jihohi ƙalilan. Jami'an tsaro za su tabbatar da cewa doka ta yi aiki a kan waɗanda aka kama cikin wannan al'amari. Na yi matuƙar baƙin ciki da rasa rayuka da aka yi a lokacin wannan zaɓe. Da fatan jami'an tsaro za su ƙara zage damtse domin kare masu kaɗa ƙuri'a a zaɓen jihohi da ke tafe. Zan so kuma in jinjina wa jami'an tsaro saboda ƙoƙarin da suka yi da jajircewa da suka yi domin kare ƙasar nan, duk da cewa wannan aiki jan aiki ne da aka ɗora musu. Zan so na yi muhimmin kira ga ɗaukacin magoya bayana da kada su yi gori ko cin zarafi ga 'yan adawa. Maimakon haka su ɗauki wannan nasara a matsayin muhimmin sakamako kan jajircewarsu da suka yi. Ina miƙa godiyata ga masu sanya ido na cikin gida da na waje saboda taimakawa da suka yi wurin cin nasarar wannan zaɓe da kuma kulawar da suka bayar ga ƙasarmu da kuma mulkin dimokuraɗiyyar ƙasar nan da take bunƙasa. Wannan sabuwar gwamnati za ta ƙara ƙaimi wajen tabbatar da tsaro da kuma sauya ɓangarorin tattalin arziki da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa. Mun riga mun sanya ɗamba na wannan aiki, sannan muna da ƙudurin ganin mun kammala wannan aiki har zuwa ƙarshe. Za mu yi ƙoƙarin ƙarfafa haɗin kai da tafiya da kowa da kowa ta yadda babu wani ɓangare ko wata jama'a a ƙasar nan da za ta ji cewa an bar ta a baya. Ina gode muku saboda goyon bayan da kuka bayar. Allah ya albarkaci Najeriya.
I thank you for your support and may God bless the Federal Republic of Nigeria.